Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rayuwarmu, wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kada ku manta da danna mana subscribe ga waɗanda suka kasance sun danna mana subscribe tuntuni. Kada su manta da danna mana like tare da yi mana comment. Muna godiya sosai da sosai. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Da ƙyar Labib ya samu Dawud ya ba shi katif. Yanda ya ga ya goya shi, shi ma haka ya yi. Wani shaƙiƙin Ummi ne zai mata wanka, babu ‘yan uwanta ko ɗaya. Don ba su sani ba. Mahmud Dawud ya sa ya shiga kiran mutane yana faɗa musu jana'iza. Dawud shi kaɗai ya ma Ummi wanka, shi ya haɗa ta, zuciyar shi a bushe yake jin ta. Cikin ƙirjin shi har ya gama zuwa. Gagawar Ummi idanuwa ya naɗe cikin likafani yana ji yana gani. Tunanin yadda take ji yake ji yake yi. Tunanin yadda shi ma wata rana zai buƙaci haka. Tunanin ko a wane hali tashi mutuwar za ta so masa yake yi. Ya zai ji lokacin da ran shi ya bar jikin shi, wani abu zai samu a nashi kabarin? Ummi kenan mai haƙuri da kawaici, in tata mutuwar ta zo a haka ba tare da mijinta ba, shi kuma to sai yaya? Shi bai san a yadda tashi za ta zo mishi ba. Su Labib ya ji sun shigo da makara, miƙewa ya yi ya kama musu suka shigo da ita suka ajiye. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Hannu ya kai yana taɓa bayan Katib da alamar yana son Labib ya bashi shi. Bai Musa ba ya kai hannu bayan shi ya kunce towel ɗin yana miƙa mishi Katib. Tallafe shi a ƙirjinsa ya saka towel ɗin ya juya baya Labib ya ɗaure mishi. Yana jin ya motsa kafin ya ci gaba da wani irin kuka. A haka Labib da Dawud suka kama Ummi suka saka ta cikin makaran nan. Su uku har da Mahmud suka kama ta suka fito waje da ita. Waje suka samu suka ajiye ta. Suna fitowa waje Dawud ya kalli tarin al'ummar da ke wajen. Ba zai ce bai yi mamakin yawansu ba, don baya iya hango inda jama'ar suka tsaya, wato ƙarshensu. Gabaki ɗaya eriyar wajen a shaƙe take da mutane. Tayyab ne ya ƙaraso wajensu, har lokacin kuka yake sosai. Ina su Zulfa? Dawud ya tambaya cikin wata murya da ya kasa gane tashi ce ko ba tashi ba ce. Gida na sa aka kai su. Kai kawai Dawud ya iya ɗaga mishi. Suka ɗan taka suka ɗauki ruwan da ke ajiye a wajen suka yi alwala. Kamo Tayyab Dawud ya yi, amma ya ƙi tasowa, durƙushe yake kan kabarin Ummi. Yana kuka kamar wani ƙaramin yaro. Buɗar baki Tayyab ya ce, shi kenan ko yaya, rayuwarmu haka za ta zo ƙarshe wata rana. Dawud da bai ma san sanda Katib ya bar kuka ba ya saki hannun Tayyab, ya rasa abin da ya kamata ya yi. Labib ne ya zo ya ɗago Tayyab yana janye shi daga wajen. Ƙura ma kabarin Ummi idanuwa Dawud ya yi addu'a ya sake yi, kamun ya juya yana bin bayan su Labib. Gidansa suka je har an kafa rumfuna, kallon su kawai Dawud ya ɗan yi don shi bai ga amfaninsu ba. Kowa ya yi ma Ummi addu'a ya tafi abin shi, zai fi mishi kawai a kan a zauna.
Kanshi na riƙe cikin hannuwan shi har lokacin rasuwar Ummi ba ta samu wajen zama ba. Yawo kawai take mishi, ba zai ce ga tsayin lokacin da ya ɗauka ba. Ko kuma ga kalar tunanin da yake. Kawai ya daina gane me ke faruwa da rayuwarsu ne. Yana nan zaune Labib ya zo ya zauna a gefen shi. Fidas ne guda biyu a hannun shi cike da madara miƙa wa Dawud ya yi. Na je na ga likitan yara ne don ya ba mu shawara kan kula da Katib. Shi ne na biyo na gida gida ma na faɗa ma Zainab yadda za ta haɗa. Ka riƙe in ya farka ka bashi, na san yana jin yunwa. Bari na koma, mutane na ta zuwa. Kai kawai Dawud ya ɗaga mishi ya karɓi fidas ɗin guda biyu. Sake kallon shi Labib ya yi. Har kasuwa ya sa aka je aka dubo abbansu ba a gan shi ba. Ya san daɗin shi baya gari amma ya kira dai ya sanar da shi mutuwar. Babu wanda ya samu sai kawu Haruna. Da shi aka kai Ummi kuma da shi suke ta karɓar gaisuwa yanzu. Miƙewa Labib ya yana barin wajen, motsi Dawud ya ji Katib ya yi. Motsi Katib ya yi ya kai hannu ya kunce towel ɗin yana riƙe da shi a hannun shi. Madarar ya soma bashi a hankali, yadda ya ga yana sha ya san yunwa yake ji. Sosai yake kallon shi, ko Ummi ba zai samu sani ba ma. Yawon da rasuwar Ummi ke mishi ya ƙara sauti. Sai da ya gama ba Katib madara tukunna ya ajiye fida ɗin gefe ya sake mayar da shi kan ƙirjin shi ya goya. Miƙewa ya ga mamakin shi bai san inda zai nufa ba, bai san ta ina zai fara ba, komai yawo yake mishi saboda ba shi da wata makama. Yana ɗaga idanuwan shi ya sauke su kan Abba, wani abu ne ya taso mishi tun daga kan yatsan ƙafar shi har cikin kan shi, inda ya tsaye yake jin ya koma kamar wani kurma. Bai san ƙafafuwan shi na ɗaukar shi ba har sai da ya ƙarasa inda Abban yake. Gaban shi yana mishi wani kallo mai cike da fassara kala-kala. Dawud yana jin Labib yana kiran shi ko juyawa bai yi ba, hannuwan shi tallafe da bayan Katib. Me kake a nan? Ya tambayi Abba da ke kallon shi, yana kuma kallon Katib da ke riƙe a jikin shi. Yana ji Labib ya dafa shi, ya ce Dawud ɗan Allah. Muryar Dawud can ƙasa ya ce ba ma buƙatar shi, Ummi ma ta tafi, sai me dan shi baya nan. Ba na son ganin shi a wajen nan. Kamar yadda ya faɗa babu abin da zai ma Ummi, ba mu da wani alaƙa da shi. Bai ba mu zaɓi ba, ya yanke alaƙar da ke tsakaninmu, ya bar wajen nan kawai shi ne abin da nake buƙata. Kallon shi Auwal yake ya rasa me yasa yake ganin komai kamar mafarki. Har yanzu abin da yake ji a kansu bai ko motsa ba balle ya canja. Ya zo ne saboda yaya ya kira shi ya faɗa mishi, kuma yana jin tun da rasuwa ce ya kamata ya zo ba wai don yana jin wani kusanci dangane da su ba. Juyawa Dawud ya kalli Labib, sauran control ɗin da yake da shi yana jin yana ƙwacewa. Bai kuma san me zai iya faruwa ba nan ne ya bar wajen. Kawai dai gaya wa Labib yake wannan mutumin ya bar nan wajen, ba ma buƙatar ganin shi. Yanayin shi Labib ya sake kalla, sannan ya maida hankalin shi kan Abba yana ɗan ɗaga mishi kafaɗa alamar ba shi da wani zaɓi. Juyawa Abba ya yi, Dawud bai san me yasa hakan ya ƙara mishi tsanar Abban ba, gaba ɗaya wani yake gani. Ka gani ko na gaya ma ba shi da mutunci. Na tsane shi kuma dole na yi ƙoƙarin raba kanmu da shi. Sauke numfashi Labib ya yi, na sani Dawud amma hakan dai bai dace ba, ka yi haƙuri. Cikin idanuwa Dawud ya kalle shi, ba laifinka ba ne ba, ka dawo min da su Zulfa kawai. Yana ƙarasa maganar bai jira amsar Labib ba ya juya cikin gidan ya shiga. Ta bayan kujeru ya bi yana ƙin kallon inda aka shimfiɗar da gawar Ummi ɗazu. Ɗakinsu ya wuce ya tura ya shiga, kwanciya ya yi kan bayan shi saboda Katib.
Ya lumshe idanuwan shi ya rasa abin da yake ji. Sai da Labib ya biya Stop and Shop ne ya ce su haɗa mishi kayan babies da duk abin da ake buƙata. Daga kan safuna zuwa kayan sakawa zuwa pampers da komai da komai. Haka suka haɗa mishi aka shaƙe bayan mota. Ya biya kuɗin tukunna ya koma gida. Gidan ya ji ya yi wani iri shiru, ya san su Anis na wajen zaman makokin. Zaune ya samu Zulfa kan kafet da Sajida kwance jikinta. Wani tausayinsu ya cika mishi zuciya. Zainab na takure can ƙarshen kujera. Zulfa, ku taso mu tafi. Ba musu suka miƙe su dukansu. Zainab ya kalla da ta sake gyara kwanciyarta cikin kujerar. Sai ya ga bambancinta da su Zulfa a yanzu ba shi da yawa. Sai dai ita tata mahaifiyar na da rai. Lokacinsu ne kawai ba ta da shi. Zizi, mu je in sauke ki a gidan su Jarud. Kai ta girgiza mishi haɗi da faɗin, ku je abinku, zan yi kallo. Bai ce komai ba ya shiga ya wuce ya ɗauki ledar madarar jariran da ya siyo ɗazu. Ya buɗe ya ga instruction ɗin da ƙa'idojin da likita ya rubuta yana ciki, sannan ya juya ya kama hannunsa Zulfa da Sajida ya fice da su. Suna mota yake tunanin ko me ya kamata ya siya da za su buƙata kuma, amma ya rasa. Don haka ya ƙarasa da su gida kawai. Yana buɗe motar suka fito suka yi ciki. Shi kaɗai ya dinga kwasar kayan babies ɗin da ya siyo yana shiga da su. Sai da ya gama ta sannan ya dawo ya rufe motar ya koma wajen karɓar gaisuwa. Tayyab ya gani ya haɗa kanshi da gwiwa, zuwa ya yi wajen shi ya ce mishi ya tashi ya shiga gida ya ɗan huta. Bai musu ba, don jin shi yake kamar ba shi da lafiya. A falo ya samu su Zulfa zaune, zuciyar shi ta ƙara karyewa. Wasu hawaye ne masu ɗumi suke zubo mishi. Kama su yayi ya ja su ɗakin su ya zaunar da su, sannan ya zauna shi ma. Sai lokacin Dawud ya ɗago ya kalle su, agogon shi da ke gefe ya ɗauka ya duba, har ƙarfe 3 ta yi, ko sallar azahar bai yi ba. A hankali ya kwance Katif yana ɗan gyara towel ɗin gadon sannan ya kwantar da shi. Toilet ya shiga ya ɗauro alwala ya fito. Muryar shi a dishe ya ce, ku tashi ku yi alwala mu yi sallah. Miƙewa suka yi, Sajida ta ce, yaya, ina Ummi? Zafi ƙirjin shi yake kamun ya ba ta amsa. Muryar Tayyab na dakushe ya ce, ta yi tafiya Sajida, mu je mu yi alwala. Ba ta ce komai ba ta wuce. Nan suka zauna cikin gida ga baki ɗaya, nan suka yi sallolinsu. Sai dai in Katif ya farka Dawud sai ya ba shi madara ya sake komawa baccinsa. Ba wanda yake shigowa sai Labib. Dan shi ya zo ya kawo musu abinci, daga Zulfa sai Sajida suka ci. Dawud kam bai da zuciyar da zai matsa ma Tayyab. Nan suka yi isha'i kamin Labib ya shigo ya samu Dawud. Goben Allah ya kai mu zan samo wacce za ta dinga taya ku aiki saboda bebin nan. Miƙewa Dawud ya yi ya raɓa Labib yana ficewa daga ɗakin. Da sauri Labib ya bi shi yana faɗin, Dawud. Kai kawo yake cikin ɗakin, bakin shi Labib ke gani yana motsi amma bai san me yake cewa ba. Ƙirjinsa yake ji ya yi wani irin nauyi kamar an ɗora mishi dutse. Kamin ya tsaya hannun shi ɗaya kan ƙugun shi ɗayan kuma cikin sumar da ke kan shi. Da gaske duk abin nan ya faru ko? Ummi ta rasu? A hankali kamar wanda baya so Labib ya ɗaga mishi kai. Wani irin numfashi Dawud ya ja, ƙirjin shi kamar an zuba garwashi saboda zafin da yake. Numfashi yake ja sama-sama. Ummi ta rasu, ya ma za a yi? Ya ma zai ɗauka mafarki yake bayan shi da kanshi ya mata wanka, da kanshi ya kama ta aka saka ta a makwancinta. Ya zai da Katif bayan koyan da zai mishi wanka bai iya ba? Ware idanuwan shi yayi. Katif L, ban san yadda zan yi da shi ba, ko wanka ban iya yi mishi ba.
Yanzu kula da su ba Ummi ta ina zan fara? Shi kanshi Labib bai san me zai faɗa ma Dawud ɗin ba, ba kuma shi da yanda zai taimaka mishi, mai aiki kaɗai zai iya ɗaukar mishi. Kujerar da ke wajen Dawud ya kama kamun ya zauna ƙasa haɗe da jikin shi, ya yi waje ɗaya yana yin gaba kan kujerar yana baya. Tashin hankali ne yake ciki da babu kalaman da za su misalta shi. Rashin da yake ji baya zaton akwai wanda zai fahimta. Ruɗani ya shiga da bai da wanda zai juya wajen shi don ya samu sauƙi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya ji cikin kanshi da muryar shi. Ummi na ɗorawa da in kana cikin matsala ba tunanin mafita za ka yi ba. Kawai ka ɗora ma saboda ba kai ka ɗora ma kanka matsala ba. Allah za ka miƙa dukkan lamuranka don shi ya ɗora maka shi kuma zai baka mafita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya ci gaba da jerowa cikin kanshi kamin Labib ya zauna kusa da shi. Banda kalaman da zan taimaka maka da su don haka domin ka samu sauƙin abin da kake ji. Sai dai ina nan idan kana buƙata ta Dawud, kuɗi kaɗai nake da shi su kuma ba sa maganin baƙin ciki balle dawo da wanda ka rasa. Ban da abin da zan baka. Dafa hannun shi Dawud ya yi yana damtsewa. Kana nan lokacin da mutumin da na ɗauka zai iya min komai ya guje mu. Kana nan lokacin da muka fi buƙatar tallafi. Rayuwarmu ta zo da sauƙi da kai a cikinta. Kai Labib ya ɗaga mishi yana cewa komai na da lokaci. Zan kwana a nan tare da ku. Kai Dawud ya girgiza mishi, kar ka damu zan kira ka in ina buƙatar ka. Sai da ya kalle shi ya tabbatar zai iya ɗin tukunna ya ce Allah ya tashe mu lafiya. Da kai Dawud ya amsa mishi yana bin shi da kallo har ya fice. Kayan da ke ajiye a falon ya kalla net ya ɗauka mai haɗe da katifa a jiki ya wuce da shi. Katib ya ɗauka ya ce ma Tayyab ya ɗauko mishi net ɗin su biyo shi. Haka suka wuce ɗakin Ummi. Katib ya saka cikin net ɗin ya tofa mishi addu'a tukunna. Da kanshi ya kama Sajida ya ɗora ta kan gadon Ummi ya kwantar da ita, ya nuna ma Zulfa da ta zo ta kwanta a gefen Sajida ɗin. Shi ma hawa ya zauna daga can ƙarshe yana janye net ɗin da Katib zuwa gaban shi. Bubbuga gefen shi ya yi yana kallon Tayyab. Babu musu ya zo ya kwanta gefen shi. Addu'a Dawud ya tofa mishi yana kallon su sai lokacin yake jin hawaye na bi mishi fuska. Yana sake ganin yadda komai ya dawo mishi sabo, ba kukan rasuwar Ummi yake ba, saboda yana mata kyakkyawan zato, kukan rashin ta a tare da su kawai yake yi. Kukan maraicin da ya kan da ƙannen shi suke ciki yake, musamman Katib da ba zai samu soyayyar Ummi ba. Yana jin Tayyab ya kama hannun shi ya damƙe. Muryar Dawud na rawa ya ce Tayyab Ummi ta rasu, yau babu Ummi a rayuwarmu. Shi ma Tayyab ɗin kuka yake, su duka biyun suke na rashin da suka yi. Kuka suke na makomar rayuwarsu a yanzu. Da wani irin yanayi ya buɗe ido, kiran sallar asuba yake ji. Bayan shi ya ji ya riƙe saboda yanayin yadda ya yi bacci a kishingiɗe. Zuciyar shi ta doka cike da fargaba kafin lokacin da komai ya soma dawo mishi cikin hanzari ya miƙe yana duba Katib. Hannu ya sa saitin hancin shi ya ji yana numfashi, bai taɓa jikin shi ya ji komai lafiya ƙalau ba. Numfashi mai nauyi ya saki. Goshin shi dafe da hannu ya ɗan koma yana kishingiɗa tare da miƙe bayan shi da wuyan shi da suke a riƙe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya ci gaba da jerowa don ƙirjin shi ya yi nauyi.
Ga ɗacin da zuciyar shi take, in ba wanda aka taɓa yi ma rashi ba, babu wanda zai fahimci abin da yake ji. Ɗan gyara yanayin kwanciyarsa ya hannun shi na ɗan taɓa Tayyab. Da saurin gaske ya janye hannun shi yana miƙewa zaune babu shiri. Sai lokacin yake jin nishi-nishi da Tayyab ɗin ke fitarwa, hannun shi ya sa yana filin goshin Tayyab da wuyan shi. Zafin zazzaɓin da ya ji sai da wani irin tsoro ya kama shi, ba shiri ya tsallake Tayyab yana sauka a kan gadon. Toilet ɗin ɗakin ya shiga, zuciyar shi ta sake ɗaukawa. Ganin toiletries ɗin da Ummi da ke ajiye, hannu ya sa ya dafe ƙirjin shi yana yamutsa fuska. Raɗaɗi sosai yake ji mishi. Ga kan shi ya yi wani mugun sarawa kamar iska ba ta ji mishi. A daddafe ya fito daga toilet ɗin yana buɗe ɗakin ya fita. Nasu ɗakin ya nufa ya shiga toilet ɗin ciki. Don ya ce ya yi amfani da na Ummi matsala za a samu. Zuciyar shi ba ta da wannan ƙarfin halin a yanzu. Brush ya fara yi sannan ya ɗaura alwala ya ɗauko ma Tayyab brush ɗin shi ya kuma ɗauko towel. Kicin ya biya ya haɗo da ƙaramin roba yana zubowa ruwa ciki. Ajiye komai yayi yana gabatar da sallar asuba tukunna. Ba zai ce ga addu'ar da ya yi ba, ya san dai Ummi ce kaɗai a cikinta don ba shi da wata wadatacciyar nutsuwa. Tsugune yake kan gwiwar shi a hankali yake girgiza Tayyab yanda ya buɗe idanuwan shi da ƙyar. "Yaya, ban da lafiya," ya ce. Muryar shi ne dishe ya faɗi. A sanyaye Dawud ya amsa shi da "Na sani Tayyab, za ka iya tashi ka yi sallah." Yana kallonsa yana ɗan ɗaga mishi kai da ƙyar. Hannun shi ya kama yana miƙar mishi da mic zaune. Towel ɗin ya saka cikin ruwa ya matse ya soma goge ma Tayyab jiki. Muryar shi na rawa ya ce da sanyi sosai. Ka yi haƙuri Tayyab, jikinka ya yi zafi sosai. Shiru Tayyab ya bar Dawud ɗin yana kula da shi. Ba shi yake so ba. Ya san yana da hankalin da ya kamata kar a ji abin da yake ji a yanzu. Ummi yake so. Wani ƙaramin waje a zuciyar shi ya kwanta da fatan ya buɗe idanuwa ya ga duk abin da ya faru jiya ba komai ba ne sai tsabar mafarki, mafarkin ma mummuna. Zazzaɓin da ya farkar da shi tsakiyar dare kamar dai rubuta mishi da hakan abu ne da ba zai yiwu ba. Ba abin da yake son gani sai Ummi a yanzu, muryarta yake son ji. Ruwa Dawud ya ji mai ɗumi ya ɗigo kan fuskar shi, hakan ya sa shi ɗago kai ya rintse idanuwan shi yana buɗewa. Sukan Tayyab ganin hawayen da ke zubo mishi suka yi. Kukan nan ya sa maka zazzaɓi Tayyab, ga shi ban san yadda zan baka haƙuri ba. Dawud ya faɗi yana jin yana son ɗan shi. Kamun Tayyab ya amsa shi Katib ya ba shi yana tsanyara kuka. Cikin hanzari Dawud ya miƙe yana buɗe net ɗin ya ɗauko shi. Ya san dole kuka ya isa a ce yana jin mutuwa. Ga wanka tun wanda aka yi mishi ne a asibiti. Maganar wanka ya sa Dawud tuna rabonsu da wanka yau kwana 2 ma kenan. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Rayuwarmu kashi na 18. Wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi.
Bisalam, mu kwana lafiya.